Assalamu alaikum, za ku saurari wannan karatu daga bakin Malam Ismail Yaƙub. A yi sauraro lafiya.
الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزي إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. سورة الضحى مكية وهي 11 آية. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى.
Kar dai ku manta, kuna sauraron wannan karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Malam Yaƙub Ismail Kano. A ci gaba da saurare lafiya.
To, ko? To, mun za mu hari ta wannan sura wa duhe ko? Suratul duha makiya ce, aya ta 11. Bismillahir rahmanir rahim. Anan malam mufassar yake cewa lamma nazalat kabara sallallahu alaihi wa sallam akiraha fa sannat takbiru akir ko? Eh, yayin da wannan sura wa duhe ta sako, annabi sai ya kabbara sallallahu alaihi wa sallam, sai aka sannanta kabbara daga nan har min jannati wan nasi. To da aya da ka zo sai kai kabbara. Yadda ake yin kabbara kuwa nan ya ce wa huwa kace Allahu akbar ko ku au la ilaha illallah wallahu akbar, kala biyu kenan ko? To Allah ya ce wadduhe, Allah ya rantsi da duha a walin nahari, farkon wuni, au kulluhu ko ku dukkan wunin ma Allah ya rantsi da shi. Farkon wuni daga safe zuwa 9 zuwa 10, eh, ai lokaci ne da ya ƙunshi komai. To ai kaga an sunnanta mana ma yin sallah wa duha ko? Sallah wa duha sunna ce ta annabi, mu dinga yi jama'a. Ba kowa ya damu da ita ba, amma manzo Allah bai cika fahimta ba. Kuma in zaka yi ta raka'a biyu ko huɗu ko raka'a shida ko takwas ko bibiyin ka ɗauka ka dawo maka ne shi dai ake nema. Eh, kar ka ɗauka da yawa kuma wata ranka fasa. Kuma sallatu wadaha annabi ya kira ta ita saddu duha, ya kira ta sallatul awwabin, masu komawa ga Allah. Ba Allah ya ce fa innahu kana lil awwabin gafura ba a suratul Isra'i? Idan ka dawo kana sallah walaha irin ka ne wanda in kai laifi kan ka tuba Allah zai yafi. Na akwai annabi uku a Qur'ani da Allah ya kira su awwabin, masu komawa ga Allah. To saboda haka Allah ya ce to ya rantse da farkon wuni. Na'am, kuma in kai sallah walahan kana da addu'a he kai, Allah zai amsa. Dama annabi duk bukatunsa na duniya a nafila yake yi ai. In yana da bukatun duniya to a nafilfili yake sa bukatunsa a sujjada, musamman cikin sujjada ne. Eh, to shi yasa haka ake buƙata.
والليل إذا سجى.
Ya rantsi da dare lokacin da ya rufe da duhunsa ko kusan da inusu.
ما ودعك ربك وما قلي.
Kaji, to wannan yayin da ta sauko sallallahu alaihi wasallam, wato annabi da kullun yakan kiyamul leli, bai taɓa fashi ba har ya bar duniya. Kullun sai ya raka a 11 ko 13. In ya ce Allahu akbar sai izu 5 bai ruku'u ba a tsaye. Muku yanzu sai mu ce dare mahutar bawa ko? Mun dinga dauriya jama'a, muna dan abubuwan da zai amfane mu. In karatun Qur'ani ne a rinka yi ko izu biyu har a sauka a dawo ko da irin nafilfilin nan da annabi ke yi. Eh, to kaji, to annabi yana haka yana haka, wata rana sai ya samu rahin lafiya bai yi ba. Wata mace sai ta zagayo ƙofar annabi, kafara ce. Da daddare tana jin muryar annabi, sai ta zo za ta yi masa izgili. Sai ta zo take cewa dan naka da ya barka kwana 3 ban ji motsin ka ba. Allah fa take nufi. Hadisi ne iya nan cikin Buhari, ina ga aka ce istakan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam falam yaqul ina aw salasa. Annabi ya jinya bai miƙe ba har kwana 2 ko 3 bai samu wato qiyamul layl ba. Fa atatu imra'atun fa qalat, shi mata ta zo ta ce annabi ya Muhammad, ma ara shaytanuka illa qad tarakaka, ni ina ganin shaytanin naka ya barka. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan ma wadda aka rabu kawo makala dan ya rarrashi manzon Allah. Sai abin bai maddaɗi ba. Ko aka ce a'a Jibrili ne kwana 15 bai zo ba, sai suke cewa annabi inna rabbahu wa da'ahu wa qalahu, ubangijin nasa yayi ban kwana da shi ya ki shi. To shine Allah ya ce a'a ƙarya suka yi, ma wadda aka tarakaka ya Muhammad rabbuka, Ubangijinka bai barka ba, wa ma qala, kuma bai ki ka ba.
وللآخرة خير لك من الأولى.
Wala al-akhiratu, kuma gidan ƙarshe shine lahira, khairul laka. Kaji fa, lama fiha min karamati laka, shi fi maka alkhairi na abin da aka tana dama na girmamawa, min al'ula, daga farko ita ce duniya.
ولسوف يعطيك ربك فترضي.
Wala sawfa yu'tika rabbuka, kuma da sannu Ubangijinka zai baka fil akhirati. Kaji, min alkhairati ada'an jazila, zai baka kyauta mai yawa, fatarada, sai ma ka yarda. Shafa'atul kubra kenan, wanda ya ce duk sanda mai kiran sallah yake faɗa mu haɗa abin da ya faɗa, in ya gama sai mu ce Allahumma rabb hazihi da'awati tamma wa salatul qa'ima, har ƙarshe duk mun iya ko. To annabi ya ce duk mai yin wannan halallahu shafa'ati, ceto na ya halitta a gare shi. Eh, dan ce ku taimaka min da addu'a akan ceton da za a bani. Aka ce wacce addu'a za a maka ya manzon Allah? Yace in kun ji mai kiran sallah na kiran sallah, in ya faɗa ku faɗa a zuci ku, tunda shi duniya yake faɗa lokaci yayi, ko kuma Allahu akbar a zuciyarka, in ya gama sai kai wannan addu'a, za a tashi hilan kiyama maqaman mahmuda. Eh, to annabi da ya ji an ce za a bashi harshe ya yadda, shine sai yake faɗa a hadisi cewa izan la arara wahidun min ummati finna, ya ce in ku sai na yadda, ai lokacin ba zai in yadda ba cikin al'umma ta mutum ɗaya na wuta, zan zo in nemi ceto a bani in dawo, a bani da he sun kare. Farko za a bashi ceto kan fito uku, Allah zai mar iba yaya ko wanda ya isa aka ce zai ma kan fito uku, Allah ne fa da kansa zai iba. To Allah sa muna ciki ceton annabi, kuma akwai wanda ya sun je wuta daga ba a cece su. To Allah ya sa annabi ya cece mu, dan ya ce shafa'ati li ahlil kaba'ir haqqun, ceto na ga masu laifi gaskiya ne, man kazabha nan ne laha, wanda ya karya ceton ba zai samu ba. Na'am mala.
ألم يجدك يتيما فآوي.
Allah yake so ya masa magana, istifhami kenan na takariri, ya ce alam yajidika, ban same ka ba yatiman maraya. Kaji mala? Eh, waje ai waje da ka yatima bi faqad abika qabla waladatika, na same ka maraya saboda rashin babanka kafin haihuwarka. Saura wata 7 ka zo duniya mahaifinka ya mutu, maraya aka haifi manzon Allah. Ya je hannun Halimatu Sadiya ya zauna shekara 4, ya da hannun babarsa shekara 2. Da annabi sallallahu alaihi wasallama ya shekara 6 a duniya sai mahaifiya ta mutu. An je zumunci za a dawo tsakanin Makka da Madina, wani kawai ana kiran wajen Abuwa, a zazzaɓi mai ƙarfi ya same ta. Ta gama za ta bar duniya, ta kalla annabi ta ce ya Muhammad kun rajula, ka zama namiji. Ai da ma namijin ne, tana nufin ka zama jarumi. Kai ka ce an gaya mata zai ratso gwagwarmaya. To ana na aka bi kakansa riko Abdul Muttalib, da ya shekara 2 hannun kaka, kaka sai ya mutu. Kaga marici ya karu, ba uwa ba uba ba kaka. Yasa annabi yake cewa addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, sallallahu alaihi wasallam. Shi ne Allah yake gaya masa, ya ce ai mun same ka maraya fa'awa, sai muka taro ka ila ummika Abi Talib, ammika, eh, zuwa wan mahaifi Abu Talib, shi ya riƙe annabi.
ووجدك ضالا فهدي.
Wa wajadaka ballan amma anta alaihi al'ana min shari'a. Yace ai mun same ka baka da shari'a, kaji fahada, sai muka baka shari'a.
ووجدك عائلا فأغني.
Wa wajadaka ailan, mun same ka aila fakiran, ana malam ya ce kamar ka ce an same ka talaka. Ya ai Allah ne da manzan Allah. Eh, fa a gana sai muka wadata ka da dukiyar matarka Khadija, muluniya ce. Annabi ya aure ta, ta ɗau dukiyar ta danka manzan Allah. Wa wajadaka ailan, mun same ka ailan fa a gana, muka wadata ka da dukiyar Abubakar Siddiqu. Shi ma ya ce duk dukiyarsa musulunci yake so ya ci gaba. Wa wajadaka ailan, mun same ka ailan fa a gana, sai muka wadata ka da wadata zuci. Wadata zuci, annabi ya ce gina gina nafs, in baka da wadata zuci baka da wadata. Eh, to kaji mala. Je mala.
فأما اليتيم
Fala taqhar, maraya kar ka ture shi akan dukiyarsa. Kaji mala. Da annaba ake ana nufin al'ummarsa. Me ke kayan marayu? Man kana ganiyan, Allah ya ce falyastafif, in kai talaka ne ku ya ce falyakul bil ma'ruf. Haka ne aiko? Eh, saboda haka maraya wanda uban sai mutu aka ce shine maraya. Shine maraya wanda uba ya mutu. Shi ma kafin ya balaga. Sai yanzu ya kaga mutum da girman sa iya ni maraya ne. Ai aka ce ba maraya ya rago.
Ai in dai ka balaga ko iyaye ko suna nan su ba, kar ka yi duka ta mutu. Eh, dage kawai ka daina kallon kowa ita kanka. To kaga to shine dai maraya. An ce shafa kan maraya ma alheri ake samu, in ji annabi. Kuma a hadisi ya ce za mu shiga aljanna ka hataini, kamar yan yatsun nan guda biyu haka za ga ka faɗa ta ga tasa wanda ya kula da maraya. Eh, ka ji malam, annabi ya lamunce mar kenan. Mu je malam.
وأما السائل فلا تنهر.
Mai tambaya kar a ture shi kan haƙƙinsa. Oh, wa amma sa'ila kace mai tambaya fala tanhar, kar a mar kyara dan talaucinsa, kar a kore shi. Eh, amma sa'ila aka ce mai tambayar ilimi, in ya zo yana da tambaya a gaya mar in an sani. In baka san abu baka ce a ban sani ba, zan dai in tambayo, ba abun kunya ba ne. Eh, abun faɗi ne da shi ilimi. In baka sani ba tsaya baka sanin ba, ba abun kunya ba ne. In ka sani kuma faɗi abin da ka sani, in dai gaskiya ce faɗi ta, ko me za a yi ma. Wa amma sa'ila ko mai tambaya mabaraci ya zo ya ce allazi wahidi, ko a duba kaɗan a bashi, kuma a bashi kyakkyawar magana, biyu ta samu. Ko in ba za a bashi ba a tsaya kan kyakkyawar magana ɗin. Ka san wani yana da naci, ya zo ya bara, ala baka haƙuri, he kamar bai ji ba, ko kuma yi kamar bai ji ba, shi gani yake in ya nanace zai samu, shi yasa ya matsa. Eh, to kana kyare shi, ala baka haƙuri, an faɗa an faɗa, me kake so? In an niya ai za a baka. A kar ai haka, ku ƙyale shi. Eh, ai kowa da halinsa. Eh, Allah ya ja mana kunne yake qaulun ma'rufun wa magfiratun khairun min sadaqatin yatabuha adha. Magana mai kyau ya fi ma ka bayar kai gori, dan ka rushe aikin, ka rushe aikin. Yasa an za a yi a daure a yi domin Allah. Ka ji mala, a gaya wani magana mai kyau ko a bashi a haɗa da mai kyau. Dama in za ka yi kudire ka yi dan Allah ɗin, kudire ka yi dan Allah, dan ka iya sadaka fa ta tashi ba lada. Kamar yanzu mu ukun nan, yanzu mai bara ya zo nan, shi wannan ya ɗau naira 20 ya bashi, kai kuma ya kaga yayi kai ba kai ba, sai ka ɗauko ka bashi. Kana da naira 10 ka sai ka bashi, ko da 50 ce, kaga kafi na farkon, amma kai a zuciyarka dan wancan yayi ne kai, da bai ba ba za ka yi ba. Ni kuma ina da wasu kwandala biyu sun dame ni, na rasa yaya zan yi da su, sai na tuna da su, sai na ɗauko na bashi. To kaga ɗayan mu ne mai lada mai yin tafarin, kaga shi ya tashi da lada, wannan kuma kila ba lada ba alhaki, kila kuma ni in ci duka ma dan abin da ya dame ni ne in bayar. To duk abin da za ba zai yi domin Allah. Mai tambaya ya zo ka a kyare shi. Nana Aisha in za ta yi sadaka ba ta kaiwa da kanta, sai ta bayar a kai. In yarinyar ta ɗaya ta ce me ya gaya miki almajirin, wai kar ta kai da kanta ma ya faɗi wasu abubuwa ta ji wani abu a zuci, ƙoƙari ta rushe aikinta. Da ya ce ala saka da alheri, ala ba da lada. Ya aka tambaye ta, ta ce ai da koye min zai kai min lahira, lahira zai kai min. Abin da na cika shi ne wanda na bari magada ne, amma wannan nasa in ta ɗauro za a je gaban auna sikeli kuma dalilin su zai cika a kai na aljanna nazarci. Ashe kaga wanda ka bashi ma ya taimakon juna kuka yi, shi ka share mar yunwarsa da wata matsala tasa, kai kuma ga wani abu can zaka tarar wanda ba zai kare ba. Ashe kaga dole mu lallama abin dan ya isa a daidai ko? Eh, to kun ji dai, wa amma sa'ila fala tanhar. Sai mu ba a hankali, mu'amala jama'a akwai wahala.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Fa haddis, kaji fa kabarin kenan. Eh, fa haddis bi ni'mati rabbika, ka zantar da ni'imar da Allah ya ma kai bawa. Eh, annan malam ya ce alayka bin nubuwati wa ghayriha, kenan manzon Allah ko ka zantar ni'imar da Allah ma ta annabta da hikima da sauransu. Ko fa haddis bi ni'imati rabbika, ba ta yi wa amma bi ni'imati rabbika fa haddis ba, ni'imar da Allah ya ma ka zantar. In kana da kuɗi kar kai mako, Allah ya baka wadata, i kyakkyawan gidanka, kai kyakkyawar mota, kai kyakkyawar riga. In zaka ci abinci kar ka ci mummuna. Allah yana so ya ga alamar ni'ima a jikin bawansa da imar ba. Eh, kar ka riƙa abin nan a ga kamar babu abin da akwai wada, amma almubazzaranci ne musulunci bai so. Eh, amma ana so ko gida ne kai katoto, in talaka zai wuce san ba nasu ba ne nan, in ya matsu wata ran sai ya zo ya kawo kuka sai a taimaka mar. Amma fa kar izo tambaya yana da shi. Annabi ya ce duk mai roƙo yana da abin yayi ƙarya yake babu ya roƙa, to a je a bashin, amma ran kiyama zai tashi ba nan da zane a fuskarsa, ba zai tashi ba naman goshi, in ji manzon Allah. Sai ya tashi ba naman fuska, fuskarsa duk akwai zane haka, wanda yana da shi ya je ƙarya babu dan a bashi. Ya sa mu kiyayi wannan.
In baka da shi, tsaya kan rabon da Allah ya baka, kar kuma ka je kana zagin wanda bai da shi. Shi yasa yake wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Eh, sai a zantar. To kaji mala, to Allah ya hore.
سورة الشرح مكية وهي 8 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga suratul sharhi ko sura ta 94 a Qur'ani, kuma ayoyinta 8 ne, makiya ce. Bismillahir rahmanir rahim.
ألم نشرح لك صدرك.
Mu saurari wannan sura, za mu amfana. Wannan Allah zai tabbatar ni'imomin da iwa Rasulullahi. Yace alam nashrah, istifhami ne na takariri, ma'anarsa ai sharahana laka ya Muhammadu sadaraka, mun buɗe kirjinka, mun yalwata hi, mun wasa ahi, kirjinka ba irin na kowa ba ne. Ka san da ya je hannun Halimatu Sadiya yana ɗan shekara 4, ita ba ta so a fita da shi ko ina, amma abokai sai su zo su ce Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo ya riƙa mai kiyo, he ya bi su. In sun je su ganganin mu'ujiza annabi kan itacen duwatsu, to lannan sun je sai ga wani ƙaramin dibino yayi ƴaƴa, sai suka ce ku zo ga dibinan nan, duk wanda ya tsinko nasa ne. Sai suke ta jefawa, in ya faɗo wannan ya ɗauka, in ya faɗo, amma annabi shi yayi jifa ya jibi fa dibino baya faɗowa. To sai ransa ya ɓaci, ya gaya kowa ya samu ni ban samu ba. Da ya ɗau abin jifa ifisa ta iya fi dutse dibino, maimakon tutar dibino ta faɗo ta ƴaƴa, gaba ɗaya saman dibinon ya tuƙe ya tuntsuro ƙasa, kawai sai icen dibino a tsaye ba kai. To kaga an yi laifi ko? Sai suka iba da gudu. Daidai nan sai Allah ya tura Jibrilu da mataimakansa, suka zo ta sama tankar wasu manyan tsuntsaye, suka bi su da muke jifa, amma ga wani ya karya masu dibino, masu dibinon ma sun kama shi, kasu yanka shi ma. Sai aka ebo kayan yaƙi aka shiga duwatsu, ashe manya ne a dajin. Su Jibrilu sun je sun kantar Rasulullah, suka tsaga kirjinsa, suka ɗauko zuciya, suka cire rabon shaidan, suka cika ta da haske da imani da yardar Ubangiji da tausayi da imani da amana, suka mai suka ɗinki. Dan a hadisi Anas dan Malik ya ce in muna zaune da manzon Allah, ka san ƙirjin annabi akwai gashi da yawa, ya ce yana ganin ɗinki a ƙirjin manzon Allah, gashi nan inda aka ɗinka, da zare aka yi, da allura ce, da masalla, Allah shi ya sani. Tiyata kenan da aka fara a duniya. To yasa ya ce kirjinka ba irin na kowa ba ne. Duk duniya ba mai hankalin annabi, ba mai kyautarsa, ba mai bewa, ba mai tausayinsa, ba mai jin kansa. Shi yasa sai ka je kai marowata kamar sa tsiya, shi kuma sai ma alheri. Yasa lai ce alam nashrah laka sadraka, ai sharahana laka sadraka ya Muhammad bin nubuwati wa ghayriha, mun buɗe kirjinka ya Rasulullahi.
Wa wada'ana anka wuzrak.
Ka ji fa, wa wada'ana anka wuzraka. Eh, zuciya ka san dama ƙirjin a nan komai yake na dan adam, ita ce ke ba da comment a jikin mutum. Kirjinka nan akwai abubuwa daban-daban a cikin zuciyar mu yanzu nan, akwai nafsu, akwai hawa, akwai kalbu, akwai akalu. To da kalbu da akalu suna na ƙirjin kowa, su suke sa dan adam idai da wata su bata mar, sai su zuga shi kada mu kanka ga wannan abin da ya ga dama yake, me ya rasa? Sai ka ga mutum da yana abu, sai ka ga yana wani abin kamar baki ba, ya canja. To akwai nafsu, akwai hawa, su kuma da'iman daidai su ce dan adam ba daidai ba, su zuga shi, su bata man lokaci. Yasa ka ji a Hausa ana kullun alasa mu fi ƙarfin zuciyar mu, ko ba haka ba ne? Akwai wani mutum ya fi ƙarfin zuciyarsa, in ta ce yayi baya yi. Gari hewa ya ƙarfe 6 ya buɗe gidansa, irin an tahi da sassafe ba abin karyawa, ana tunanin ina za a je nema, sai ga sabon dinari wani ya yara tsakar titi, ba ko kuma a layin 6 na safe, dinare fa kamar zuga ta kana tunanin ina rera 10, sai ga wata jakar kuɗi cike da 500 500. To ko 500 ce ƙwaya ɗaya, ina ga har gun mai shayi aji. Amma kawai sai ya zo kusa da dinaren ya wuce ya ki ɗauka. Sai da ya nisa ya ce ka titin nan ba kuwa, ga na mabukaci, alherin na Allah ne bani. Ya kamo hanya zai dawo, sai ya tuna mai cewa an zo ɗauka ɗin na fa zuciya ce. Ya ce wannan in na kula ta za ta zuga nin taɓa kayan wani. Sai ya ce bari ne maganinta. Da ya dawo kan dinanar ya tsaya, sai yake cewa zuciyar na dawo, fito ki ɗauka matafi. Yake nuna ƙirjin za ta fito? To akwai kalbu, akwai akalu, akwai nafsa, akwai hawa, duk a kirjinmu. Akwai kuma shaja tana nan a gefe, ita da'iman dan adam sai dai ta sa ya daidai. To mataki na shida na bakwai su ne suke da wahala. Eh, sai manyan bayan Allah. To kaji Allah sa dai mu mallaki zuciyarmu. Yasa yake sharahana laka sadaraka ya Rasulullahi, a kirjinka ba irin na kowa ba ne. Wa wada'ana anka wuzraka, Kuma mun sayar ga barin ka nauyi.
الذي أنقض ظهرك.
Wannan wanda ya nauyayi bayanka. Eh, zaharaka ko wanda ya nauyaye ka. Dan Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara. Kaji da annabi zai laifi ma an yafe, balle ba za a yi ba, an sa kyaure gaba da baya. Amma kullum yakan cewa ina istighfari sau 100, sau 100. In ya zauna a fada aka ga ya shiru, sahaban da ke kusa da ya ce sai in ga bakin annabi na motsi. Yace da na yi shiru sai na ji annabi yana cewa rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi gifirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Istighfarin annabi, Allah ya gafarta mana.
ورفعنا لك ذكرك.
Mun ɗaukaka ambatanka. Eh, duk inda aka ce la ilaha illallah sai wani ya ce Muhammadu Rasulullah. Dan da aka halicci Annabi Adamu ya buɗe ido ya atishawa an sa rai, abin da ya fara gani la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Eh, kuma ya aka zo za a zai taba na Hawwa bayan an halitta ta, aka ce sadaki, aka ce me zai ce, aka umarce da salatin manzon Allah. Yasa kaga in zaka shigo musulunci sai da manzon Allah. In ka ce la ilaha illallah baka shigo duka ba, sai ka ce Muhammadu Rasulullahi. Ba abun bauta da gaskiya sai Allah, shi ko Muhammadu jakadan Allah ne, ya iso da saƙon Allah. Kuma ka gaskata dukkan wani annabi da ya wuce. Kaga to sannan in za a yi wa yaro huɗu ba in an haife shi sai an ambaci annabi, ɗaurin aure sai da manzon Allah, kiran sallah sai da sunanka, ta da ikama sai da kai, tahiyar sallah sai an ambaci manzon Allah. Eh, yasa jama'a mu dage da salatin annabi, dan in ka dage da salatin annabi halitta kama kyau za ta ƙara, sallallahu alaihi wasallama. Kuma a yafe ma zunubin ka in kuɗi kake so a baka. Ai duk wanda ya so Allah shikenan. Yasa wanda ya rasa annabi ya shiga uku. Eh, wanda ya so annabi ya ci riba, ta nan ake kamun kafa. Eh, sai a samu shiga. Kaji mala, yasa kullum ba dama ido ikibta ko saƙon ɗin agogo ya harba a duniya sai an ambaci annabi. Ba da zama kai sallah azhar ba, ladanai suna ashhadu anna muhammadar rasulullah. To muna gama tuni wasu ƙasashen la'asar ta yi, sun gama wata ƙasa ko magariba ake. Kuna gama magariba wata ƙasar an karɓi isha, ana gama sallar isha nan ƙasashen duniya asuba ta barko. Koyaushe ambatan annabi ake. Allah da kansa ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa sallim.
فإن مع العسر يسرا.
Yace lalle tare da kunci sauƙi zai zo. Kaji mala, da kafare in za su wuce ne ta kusa da sahabbai sai su riƙa ce haba addinin gaskiya ne za ka gansu cikin wahala haka kaza kaza kaza. To shi wannan aya ta sako sai annabi zo ya ce abshiru atakumul yusru. Eh, lan yaglibu usrun yusraini yusraini. Yace ai kunci ɗaya bai sirrin jaye sauƙi bi ba. To kunci ɗaya gashi nan, bayan kunci akwai sauƙi.
إن مع العسر يسرا.
Lalle tare da kunci akwai sauƙi. Saboda haka bayan wannan kunci sauƙi zai zo shi. Shiddatun ba sauƙi kenan, yusra suhulata sauƙi zai zo. Eh, to saboda haka kaga ashe saukin biyu ne kuncin ɗaya. Al'usur al'usur ma'arifa, yusra kuma na kira ce. Na'am.
فإذا فرغت فانصب.
Yayin da ka gama ibada, yaƙi ko waninsa ko sallah, ka ji fa a ta'iba fi du'a'i, ka wahala da addu'a. Yasa ashe aka gama sallah laifi ne mutum ya tashi, babban laifi. Allah ne ya umarce ka zaura ka roƙe shi, saurin da kake za ka nema ga mai baka, kana roƙarsa in ka fita sai ya haɗa ka da abu. Yasa jama'a daina wasa da addu'a, mu tsananta addu'a cikin rayuwar mu, a dinga addu'a sosai. Eh, ita addu'ar ibada ce kanta, kuma sannan ka nuna kai bawan Allah ne, kuma kana zaune lafiya zaka dage da addu'a. Dan ya ce ta'alam ila Allah fi rukai ya alimka fi shidda. In kana zaune lafiya kake ta addu'a, in wani abu ya zo sai Allah ya lamunce abu. Katuwar masifa ce amma sai ta wuce kai ba san ma ta zo ba. Eh, dama an riga an san ka a halar Allah, nan ake addu'a. Da haka yanzu wani in ya zauna ya fatiha kafa bakwai daidai yake da wanda zai zauna ya ja ta 12,000. Ya dama shi na Allah ne. Ko yanzu wani ya ɗau biro ya rubuta takarda ya ce je ka banki ka karɓi kuɗi, in ka je su baka kuɗi, suna karanta sun san shi. Ba haka ba ne? Daidai yake da wanda ba san shi ba gun in ya je ba sai a kore shi ba ma. To dan dai shi Allah akwai karamci, duk abin da kake ran da ka zo sai ya karɓe ka. To amma ba za ka yi daidai da na wani ba, kuma wani ya wani har abada. Eh, saboda haka ake son mu ninka addu'a al'ummar annabi. Dan za a ga musamman ran juma'a malam wai da an sallah wani ma haushin limamai suke ji suna doguwar huɗu ba. Ibada irin ta juma'a fa babban rana a gurinmu, kuma ya ce dan ibada wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Mu daina wasa da addu'a.
Amma ana sallah mutum ya fita daga masallaci kamar ɓarawon takalmi. Ai ka ji masu magana suka ce almunafiqu fi masjidin ka ɗaya fi kasafi. Munafiki cikin masallaci kamar tsuntsu ne a keji, ba gidansu ba ne, shi yasa in ya shigo baya natsuwa. Shi Allah Allah yake fita. Tsuntsu a keji zai nutsu? Ga tsaba ga ruwa, amma ya ƙi nutsuwa. Kuma ba yanka shi za a yi ba, ajiye aka yi dan ado. Yasa akwai hadisin Annabi yake cewa idza ra'aytumur rajula malazimal masjidi fashidu lahu bil iman. In kaga mutum ya lazumci zuwa masallaci, ku shaida iya da imani, in ji manzo Allah. Gidan menene masallaci? Yasa ko a gida kake ko a masallaci a dinga addu'a. Eh, Allah yana umartar mu da addu'a jama'a. Kaga annabi in ya gama sallah ai baya tashi. In ya sallama ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Duk sallar da ya yi istighfari sau uku. Sai ya ce Allahumma anta salam wa minka salam fa hayyina bis salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allahumma a'ini ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata. Sai ya ce wala yanfa'u zal jaddu minkal jaddu. Sai karanta ayatul kursi. Da annabi ya ce duk mai karanta kursi ƙarshen sallah ba abin da zai hana shi shiga aljanna sai dai mutuwa. Kaga Allah da dumu yan aljanna ne. Ai kullum muke sallah ma ja kursi ko maganar annaba wata tashi. To in ya gama kuma sai abin da muke salasa wa salasina, subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, Allahu akbar 33. Amma in akwai uzuri mai muhimmanci iya sauri to goma goma yake. Subhanallah, subhanallah, subhanallah sau 10, walhamdulillah, walhamdulillah sau 10, shi ma na ƙarshe 10, sai ya cike da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu har zuwa ƙarshe. Sai sa mutum ya sallah don Allah ya dinga zama dan minti 3 ka bai kanka ko 5. Allah ba mu lafiya, Allah kare mu, Allah yi mana kaza, Allah yi mana kaza. Eh, ba kai ibada ba, ta zauna ita ma ibada ce addu'a. Eh, shi ya umarta ya ce in an roƙen zan karɓa, to mu dage bai ta roƙon nasa. Kuma kar ka ce kayi addu'a kaga shiru, ya amsa. Ya amsa, ta yi wata masifa ce ta taho ya kawar ma da ita. Kai ko wani abu kake nema kila ba wannan ba. Eh, to mu je malam.
Wa ila rabbika farghab.
Kaji malam ya ce wa ila rabbika, zuwa ga ubangijinka kai kwaɗayi. Nan ya ce ka kaskantar da kanka. Na'am.
Suratul Tini makkiyatun wa hiya 8 ayat. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
Suratul Tini, sura ta 95 ko? Makiya ce. Malam ko ƙasashen din ma da su yana cikin komi. To hadis da dur aljabal la alaihi Musa, dutsen da Allah annabi Musa ƙasar Egypt da tafi Sham a nan yake, kan dutse ne iya nan. Annabi Musa sai ya shiga hal in ya fito kuma shi yake so mu dinga dan buya, sai ya je kuma ya hau dutsen ya zauna, sai wani abu ya zo kamar hazo sai ya rufe gun, sai ya fara jin maganar Allah. Allahu akbar, manya kenan. Allah ba mu albarkacin su. Eh, to Allah ya ce ya rantsi da wannan dutse mai albarka.
Wa hadhal balad lamin.
Wa hadhal baladul amin, ya rantse da garin Makka, amintaccen gari. Kaji mala, lokacin da yake aminta cikin jahiliya da kuma yanzu. Amintaccen gari inda zaka haɗu da wanda ya kashe babanka ba za ka ce komai ba. Allah ya amintar da garin, ba a kwalara, ba a yaƙi. Kaji mala, ba a yunwa a garin kuma. Amintaccen gari. In ka je ka ce daga ruwan Zamzam zaka sha sai nama sai ka rayu. Saboda Annabi Ibrahim ne je manyan addu'o'i a garin, manyan addu'o'i ya je lokacin da matarsa suke tare su biyu, to Hajar ummu Isma'il sai ta haifa Annabi Isma'il. To he ne zai raba masa zama, shine ya ɗauko abinci da ke shi mai arziki ne Annabi Ibrahim. Kasan annaba ba talaka annabi. Eh, talauci ya masifa ne ba. Eh, to saboda haka sai ya ɗauke ta ya tafi da ita har nan garin Maka. Lokacin ko rigar Fulani babu, daga duwatsu kawai sai ya yi tudu. Sai zo yake ke zauna a nan ina zuwa, ga salken ruwa ga kuma dibinan da za ta dinga ci. Sai ta ga zai tafi, ta ce mai gida a nan za ka bar mu? A nan za ka bar mu? Ko kallon ta bai ba. Sai ta ce waye ya ce ka bar mu a nan? Sai ya juye ya ce Allah. Sai ta ce to je ka, Allah ba zai tozartar da mu ba. Ka ji manya malam, ma ji masu albarka. Kai yanzu zai yiwu ka ɗau matarka daga gari ka kai ta dajin Falgore ka ce za ka fito ka dawo, zai yiwu? To tana nan tana nan, ruwan shan ta yi kare, abincin ta ya kare, dan jaririn ta dama sai ta ci abinci nono zai samu, babu abinci. Yaro sai ya fara kuka, uwa da sai Allah hankalinta sai ya tashi. Shine ta tashi ta hau kan dutsen Safa ko za ta ga mala'iki ko dabba ko aljan ta ce kawo ɗauki. Shiru, ta ganga Marwa. Shine ta je har ta yi sau 7.
Kaga mu ma yanzu aka sunnanta har kiyama ta ibada ce gurin mu. To shi ƙarshe Allah ya kawo mata Jibrilu, umarce ta suka zo, ne ya sa musu fukafukin sa haka ya danna ya ja ruwan Zamzam ya fito. Da ta ga ruwa yana tsiri, sai ta riƙa tattaro ai abin nan duwatsu wanda idan ya taru ta sha ta biyanta. Shi yasa annabi ya ce Allah ya ji kan Ummu Isma'il, ba dan ta tare ruwan Zamzam ba da shi ya yau a duniya kamar yadda kowanne kogi yawo. Haji mala Zamzam, annabi a hadisi ce Zamzam lima ba yana niyyar da ka sha. In ka yanzu ka iba kace so kake Allah ka basira, an ka sha kai basira. In ka canja niyya kace so kake yau kar ka ji yunwa, an ka ji ba yunwa. In ka canja kana da wata cuta kai tawassuli kace so kake Allah ya yi maka cutar ka sha, sai a raba cutar, amma fa gwargwadon imanka. Eh, to amma da ya ƙyale ta agunna ma bai babu ba sai da ya Annabi Ibrahim sai dai rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi zi zar'in inda baitukar warzuqhum min thamarati la'allahum yashkurun. Manyan addu'o'i yayi a nan Allah ya ce na rantsa da guri amincacce.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Allah ya ce wallahi na halicci dan adam jinsin mutum cikin kyakkyawar kama. Eh, an tsara shi, dubi mu fa, an tsaga ma kafofi, amma hannaye, amma idonu, amma kunne, an buɗe hanci, an tsaga baki, an maka wuya. Dan adam in suka tsaya suna da yawa, sai kaga wasu sun tsugunna, wani sai ka gan shi a zaune, wasu sai ka gansu a tsaye. Zai iya gudu, zai tafi a hankali, zai iya tafiya da jan gindi, zai iya tafiya da rubda ciki, zai iya kwanciya da rubda ciki, zai iya juyawa. Dan adam ba abin da injina da a jikin wuta ma akwai a jikin mutum. Komai Allah ya yi mutum. Eh, yasa yake hakika ya halicci dan adam fi ayi suratin ma sha rakabaka, irin kamar da ya so. A halittar Allah ba kamar mutum, kuma duk abin da ya burge kai bai kai dan adamu ba. Ko a zamanance kaga mota ta wuce mutum ne, keke wuce kai ne dai, mashin ne mutum ne, ka ji kara a sama jirgi dan adamu ne a ciki. Laqad karramna bani adama, tunda Allah ya girmama ka ko ya ce kai ai ya kamata a yi ko. Eh, to Allah ba mu ikon yi masa da'a. Yace halitta dan adam cikin kyakkyawan tsari.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Yace ana nan ana nan radadna, kaji malam, sai mu kaskantar da shi asfalas safilina. Kinayatin anil haram, wannan kinaya ce ta tsufa kuma da rauni. Ana nan dan adam kuma sai ka gan shi da gashi nan a cikin kuruciya malam, gashi nan gwanin sha'awa. Tun yana yaro yana da radi wasa wasa tsalle tsalle menene, ana nan ana tafi. In ya shekara 10 ƙwaya ido sai ta cika kallo, ya shekara 20 a cika mar kyau, in a yanzu ne ya shekara 30 ƙarfi ya zo, idan ya shekara 40 hankali ya cika. To daga ya shekara 50 kuma sai ya fara baya, shi ko da bai gane ba bayan zai ba mamaki a taɓa ɗan idanunsa ko irikajin amosa na amosa ne, ko haƙori ya fara tsiya, ko ciwon kafa ko kunne. Da ya shekara 60 sai a rage mar kyau, fatarsa ba irin ta da bace. In ya shekara 70 ƙarfi ya ragu, ko abu zai ɗauka a ce babu ba za ka iya ba. In ya shekara 80 daga nan kuma hankali zai rabu, in dai bai ba Allah ba hankali sai ya ragu. Dai in ya shekara 80 in ba akan hanya gaskiya ya taso ba, to daga nan kuma abu ya lalace. Da za ka bashi naira 5 guda 30 ba zai iya ƙirga ba, sai hannu ya riƙa karkarwa iya rawa, nawa ne ne nawa ne ne ya kasa. Ya amma idan yana kuruciya irki alqur'ani kamar yanzu malam wannan yanda Allah ya bashi alqur'ani irin sama Sabi'u, in dai ya riƙe sunnar Manzon Allah, to da zai shekara 200 a duniya in ka zo sai ka karu a gurinsa, kuma sai ya san waye ya zo, hankalin ba zai kau ba. Eh, amma in mutum bai ba Allah bai shekara 90 kuma daga nan shikenan malam Murtala, in yana da 'ya'ya ma sai ya dame su sun dame shi. Ai yasa musulunci akwai daɗi. Eh, kana nan dai wannan shekarun kuma sai ka tsince shi yana tsare shi, bai san ya tsare cin ba. A nan zai kashi, a nan zai fitsari. Haka kawai gari ya waye sai ya fashe da kuka. A zuwa ce menene ya ki faɗa, in ka matsa sai ya zage ka, ko abin da babu a gari ya ce shi yake so a kawo, ko ya ce yana son tsire ko nama, kuma garin ba abu in ba ku kawo ba ya tsire. Ai ita mutuwa yanzu baka ga damuna ba gero ya taso, da tun yana ganye ya ja gaba, ya bununu, ya fidda kai, ya komai ya tsaba da koransa gwanin sha'awa. In ba ku je kun girbe shi ma da kansa zai tsufa ya zube. Kaka na yi ga gero ya kwanta ya tsufa. To haka ya dan adam yake in ya taso. Ita kanta mutuwar rahama ce. Kaga dai ba ma san mutuwa, ba ma san mutuwa. To amma Allah ya san hikimar da ya aji. Dan in ba dan ana mutuwar ba yanzu garin nan gari waye ba za mu je kasuwa ba. Muna nan cikin shanye tsofaffi na baya da suka wuce. Kakan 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 duk ga sana. Ka shanya wannan ka dawo ya faɗi matsalar sa, ka tafi kan wancan, kan ka gama wancan ya kama kuka ka ƙyale shi. To Allah kenan haka ya so, Allah gafarta mana. Yace to kuma dan adam yana nan in bai cimma radadana fa asfalas safilina. Shine malana ya ce kinayatu ne anil harami, kinaya ce ta tsufa Allah yake mana.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات ولهم أجر غير ممنون.
Sai istisna ya ce illa, ai ma'anarsa lakin, sai dai waɗanda allazina amanu bi Muhammadin, waɗanda suka yi imani kuma suka yi aiki nagari, to wannan koda sun tsufa falahum ajrun ghairu mamnun, suna da ladan da ba makadu'un, ba za a yanke musu hi ba. Dan wa fil hadisi, ya zo a hadisin manzon Allah, idza balagal mu'minu min al-kibari ma ya ajizu an amali kataba lahu ma kana ya'malu. Idan mutum ya tsufa, da sai yana kuruciya yana wani abu, tsufa ya hana shi, to shi a ta rubuta man ladan, ba za a fasa ba. Ba kana azumin ta ɗau'i ba, to in ka tsufa Allah ya ce ku ta rubuta ma yana yi, tsufa ne ya hana shi. Da daddare kana tashi kana yan nafila karka ko da bibi ce, in ya fa so ko da kaɗan ne a dawo dai ana yi. Kar ka ɗau goma goma ka kasa, biyu sai ka tsufa baka iya, Allah ya ce ku ta rubuta man ladan kiyamul lail har ibar duniya. Ai da me yin ne, tsufa ne ya hana shi. Ka ji mala, ai sai mu gode wa Allah kuma. To Allah ya ba mu ikon aikin alheri. Yasa Allah ya ce to
فما يكذبك بعد بالدين.
Fama yukazzibuka ayyuhal kafiru, ya ce me yasa kake karyata kai bawa mai kafircewa ni'imomin Allah ba'adu ma zukir min kalkil insani min ahsani surati summa raddahu ila arzalil umuri. Kaji mala, me yasa kake karyata ba dan abin da Allah ya halitta, yadda yake halitta dan adam cikin kyakkyawar sura, kuma a mai da shi kaskancacce, wanda yake nuni ala qudratillahi, a bisa ikon Allah, a bisa zai tashi mutane biddin, kake karyata da ranar sakamako? Sai Allah ya ce
أليس الله بأحكم الحاكمين؟ بلى ونحن على ذلك من الشاهدين.
To wannan kai ka sa kanka kuma sai ko da ke kalma ce in ka ce bala ai yayi. Eh, wato akwai surori wanda aka ce ba laifi mun zo ƙarshen sa mu faɗi irin wannan ko, kamar Tabara, akwai aya ƙarshen Tabara, faman ya ci kun bima'in ma'in, sai ka ce Allah rabbul alamin. Suratul Qiyamati, Allah ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta. Hadisin annabi ya ce sai ka ce subhanaka fabala. Wannan annabi na faɗin wannan. Haka wal mursalati ma mun wuce ko, in ka ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, sai ka ce amantu billahi. Eh, duk wannan aka ce a faɗa ka dan ma nan an ce man qara'a wa tin ila akhirha falyaqul bala wa ana ala zalika min shahidina. Kuma an ce cikin hadisi ne, wasu kuma suka ce a hadisin rarrauna ne. Eh, to amma dai mun ga malam nan ya ce a cikin hadisi. To kaji fatawa, alaysa Allahu bi ahkamil hakimina, shin Allah bai zama zai hukunta masu hukunci ba? Sai ka ce bala, haka ne, zai hukunta su dan kiyama kenan ko? Sai Allah ya sauke kowa a kujerarsa, ya ce limanul mulkul yawm, zati ya ce lillahi wahidal qahhar. To sai Allah ya zama hakamal hakimina kuma. Haƙƙin ɗanka ne, na matarka ne, na wane ne? To sai mu yi kan mu hisabi tun kan mu je. Allah ya gafarta mana.
سورة العلق مكية وهي 20 آية. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.
Ga suratul Alaki, sura ta 96 kenan ko? Suratul Alaki. Eh, kaji mala, makiya ce kuma kun ji ayoyinta suna da yawa, 20 ne. Wa ta kira'a kuma ayoyinta 19 ne, ba 20 ba ne. Awwalu ma nazala min alqur'ani wa zalika bi gari hira'i, rawahu al-Bukhari. Akwai hadisin manzo Allah wanda ya tabbata wannan ita ce ta fara zuwa, ba wasu ayoyi masu haske sama da wannan gun musulmi. Aya da ta fara sauka kenan ga manzon Allah Kaji mala, domin da annabi ya shekara 38 sai daina shiga jama'a, sai ya ɗau gujiri gurin matarsa, sai ya tafiya ta mul 2, sai ya je shiga wannan kogon Hira, yakan kwanaki da yawa iya bautar Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
In gujiri ya kare ya da gida, ana nan har shekaru suka zama 40. To lokacin watan Ramadana ya kama, kuma ranar Litinin, annabi ya ga gujiri ya kare, ba dibinin da yake tsotsa, salken ruwa, ruwa ya kare. Mu kalli abin gashi nan zai fito daga kogon dutse. Kai aiki nagari, to wannan koda sun tsufa falahum ajrun ghairun mamnun, suna da ladan da ba makadu'un, ba za a yanke musu shi ba. Dan wa fil hadisi, ya zo a hadisin manzon Allah, idza balagal mu'minu min al-kibari ma ya ajizu an amali kataba lahu ma kana ya'malu. Idan mutum ya tsufa, da sai yana kuruciya yana wani abu, tsufa ya hana shi, to shi a ta rubuta man ladan, ba za a fasa ba. Ba kana azumin ta ɗau'i ba, to in ka tsufa Allah ya ce ku ta rubuta ma yana yi, tsufa ne ya hana shi. Da daddare kana tashi kana yan nafila karka ko da bibi ce, in ya fa so ko da kaɗan ne a dawo dai ana yi. Kar ka ɗau goma goma ka kasa, biyu biyu sai ka tsufa baka iya, Allah ya ce ku ta rubuta man ladan kiyamul lail har ibar duniya. Ai da me yin ne, tsufa ne ya hana shi. Ka ji mala, Ai sai mu gode wa Allah kuma. To Allah ya ba mu ikon aikin alheri. Yasa Allah ya ce to
Fama yukazzibuka ba'du biddin.
Fama yukazzibuka ayyuhal kafiru, ya ce me yasa kake karyata kai bawa mai kafircewa ni'imomin Allah ba'adu ma zukir min kalkil insani min ahsani surati summa raddahu ila arzalil umuri. Kaji mala, me yasa kake karyata ba dan abin da Allah ya halitta yadda yake halitta dan adam cikin kyakkyawar sura, kuma a mai da shi kaskancacce wanda yake nuni ala qudratillahi, a bisa ikon Allah, a bisa zai tashi mutane biddin, kake karyata da ranar sakamako? Sai Allah ya ce
Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin bale wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin.
To wannan kai ka sa kanka kuma sai ko da ke kalma ce in ka ce bala ai yayi. Eh, wato akwai surori wanda aka ce ba laifi mun zo ƙarshen su mu faɗi irin wannan ko, kamar Tabara, akwai aya ƙarshen Tabara, faman ya tikum bi ma'in ma'in, sai ka ce Allahu rabbul alamin. Suratul Qiyamati, Allah ce alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta. Hadisin annabi ya ce sai ka ce subhanaka fabala. Wannan annabi na faɗin wannan. Haka wal mursalati ma mun wuce ko, in ka ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, sai ka ce amantu billahi. Eh, duk wannan aka ce a faɗa haka dan ma nan an ce man qara'a wa tin ila akhiraha falyaqul bala wa ana ala zalika min shahidina. Kuma an ce cikin hadisi ne, wasu kuma suka ce a hadisin rarrauna ne. Eh, to amma dai mun ga malam nan ya ce a cikin hadisi. To kaji fa, to alaysa Allahu bi ahkamil hakimina, shin Allah bai zama zai hukunta masu hukunci ba? Sai ka ce bala, haka ne, zai hukunta su dan kiyama kenan ko? Sai Allah ya sauke kowa a kujerarsa, ya ce limanul mulkul yawm, zati ya ce lillahi wahidul qahhar. To sai Allah ya zama hakamal hakimina kuma. Haƙƙin ɗanka ne, na matarka ne, na wane ne? To sai mu yi kan mu hisabi tun kan mu je. Allah ya gafarta mana.
Suratul Alaqi makkiyatun wa haya 20 aya. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim.
Ga Suratul Alaqi, sura ta 96 kenan ko? Suratul Alaqi. Eh, kaji mana makiya ce kuma kun ji ayoyinta suna da yawa, 20 ne. Wa ta kira'a kuma ayoyinta 19 ne, ba 20 ba ne. Awwal ma nazala min alqur'ani wa zalika bi gari hira'i, rawahu al-Bukhari. Akwai hadisin manzo Allah wanda ya tabbata wannan ita ce ta fara zuwa, ba wasu ayoyi masu haske sama da wannan gun musulmi. Aya da ta fara sauka kenan ga manzon Allah Kaji mala, domin da annabi ya shekara 38 sai daina shiga jama'a, sai ya ɗau gujiri gurin matarsa, sai ya tafiya ta mul 2, sai ya je shiga wannan kogon Shira, yakan kwanaki da yawa iya bautar Allah.
sallallahu alaihi wasallam.
In gujiri ya kare ya da gida, ana nan har shekaru suka zama 40. To lokacin watan Ramadana ya kama, kuma ranar Litinin, annabi ya ga gujiri ya kare, ba dibinin da yake tsotsa, salken ruwa ruwa ya kare. Makalla abin gashi nan zai fito daga kogon dutse, yayi niyya zai fito, ya fito kenan, sai ya ji kira. Ya kalli ko ina, gabar, yamma, kudu, arewa, bai ga mai kiran nan ba. Sai ya shiru, sai ya daga kansa sama, sai ga ahega mai kiran can iya tahowa tsakanin sama da ƙasa, zaune kan wata kujera. Ashe wannan rana ce Allah ya aiko Jibrilu da shi da wata rindina ta mala'iku su 70,000, suka ɗauko Alkur'ani malam, suka zo suka ajiye shi a wani ɗaki nan saman duniya, ana kiran ɗakin Betul Izza. Amma ba ajiye shi suka yi ba fa. Maganar Allah a aje Qur'ani ina yasa mu ma bai kamata mu ajiye shi ba, ma karanta shi ba. Mu riƙe mana karatun Alkur'ani, al'ummar annabi.
Masha Allah, alhamdulillah, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka domin ci gaba da samun karatuka. Mun gode.